Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, mutane na masu albarka, kwastomomi na na sirrin tsirrai. Kun san dai sallah ta gabato, kuma suya babu ƙanshi ba suya bace, suya babu ɗanɗano ba suya bace. Don haka a garzayo, muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi mai kwantar da hankali. Ga mu kuma da spices na kayan shayi. Idan aka ci nama, sai a ɗora da shayi. Ba tashin zuciya, ba cushewar ciki, ba damuwa da maiƙo. Kun san shayi yana taimakawa gurin sarrafa abinci. Ku dai ku tuntuɓe mu, za ku same su akan farashi mai rahusa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 7. Hadiza da ummansa an samu abin da ake so, sai ta fara jiji da kai, gaba ɗaya ma ta daina zuwa makaranta daga ta bokon har ta Allah. A lokacin ajinmu uku a boko, za mu jarabawa shiga aji huɗu. Alo kuma duk da ba ƙoƙari ne da ita ba, amma tana cikin 'yan sauka. Ko da ta daina zuwa, malamin ajinmu ya tambaye ni dalili, na ce wallahi ban sani ba. Ya samu baba da magana yana gaya masa ya kamata ta ci gaba da zuwa domin a haɗa saukar da ita, idan ya so ranar ɗaura aurenta sai a bata allanta. Da ya samu ummansa da magana sai ta ce tunda aure za a yi mata ai ba zai yi a haɗa gudu da susar duwawu ba. Auren shine yake da a haƙo. Karatun kuma koyaya ne ta samu ya ishe ta. Shi ma babanmu bai damu ba ya rabu da su. Bikin Hadiza ya haɗe da hidimar saukanmu. Hidima ta yi wa babanmu yawa ta ciyar da 'yan biki da sauran abubuwa. Bai biya mana kuɗin allo da ankon saukar ba. Gaba ɗaya abin da kowa ya biya 17,000. Gashi kullum idan na je makaranta sai an yi mini magana in kawo. Da na sake tana masa magana a lokacin suna tare da Baba Sule suna shirya yadda ɗaurin aure zai wakana. Baba Sule ya buga min tsawa kan cewa na tashi na ba su wuri. Shi kuma babanmu bai ce min komai ba. Na kwana da tunani da fargaba, don da na san idan ban ba da kuɗin ba watakila za a iya cire sunana. Washe gari da wuri na shirya na nufi gidan su Sahura da nufin aron wayar babarsa ne waya. Muka shiga ɗaki ni da Sahura, duk na faɗa mata yadda aka yi. Sai ta ƙara ƙarfafa min gwiwa akan na sanar da dangin mamana ko za su taimaka min. Lambar antiya ga nace da ni a kaina. Na kira ta, ba tare da jan aji ba ta ɗauki muryata muka gaisa. Na gaya mata halin da nake ciki. Ta ce tana nan tafi a cikin satin nan, amma kafin ta zo za ta turo min da abin da yake hannunta na fara biya kafin ta zo. Ta ce babu wanda za a gaya daga cikin dangin mamanmu, abin kunya ne. To ashe ma ranar yaya Aminu ya je ya biya min, dan ya samu labari ne daga bakin Hamisu, ƙaninsa, tunda ajinmu ɗaya da shi, kuma tare za mu saukar. Ya san ina daga cikin waɗanda ba su biya ba. Ya zo har gidanmu yana gaya mini ya biya min, don haka na kwantar da hankalina. Amma bai faɗa mini keken da yake hawa ya siyar ba. Da antiya gana ta zo na faɗa mata, ta yi ta godiya, ta ce na ajiye kuɗin da ta turo min akaunt ɗin maman Sahura, idan ina buƙatar wani abu sai na karɓa. A daren muka je gidan Gwaggo domin yin godiya, ita kuma ta dinga mana faɗa tana cewa ai yi wa kai ne, kuma duk wanda ya wa Alƙur'ani hidima a gidan duniya, to babu shakka a lahira shi ma zai yi hidima da shi. Duk sabgogin bikin Hadiza bata sa ni a ciki ba. Ina dai kallo ita da ‘yan uwanta da suka fito ciki ɗaya suna ta kai kawo, amma ni ban san komai ba. Har ƙawayenta na waje da ire-iren yaran ‘yan uwan ummansu sun fi ni mutunci. Sai na zama kamar wata bare a gidan, su kaɗai suke yin shige da ficensu. Ta yanda Allah ya taimake ni ma hidimar saukata ta ɗauke min hankali, amma daidai da haka abin ya min ciwo. Haka zalika ma ya yi wa antiya gana, dan sai da ta gaza haƙuri ta yi maganar. Na ce haka suke mini dama ba tun yau ba, suna haɗe mini kai da ɓoye mini abin da ya shafe su. Ranta ya ɓaci sosai, ta ce sai ta samu baba da magana. Na ce kawai ta bari, yin hakan zai haddasa rikici ne, domin cewa za a yi ta zo na kwashe ƙarya da gaskiya na gaya mata. Ko kuma a canza mana manufa, a ce tana yin hasada ne tunda ba ni ce zan yi aure ba. Haka ne da ita muka zama ware a cikin dangi. Dama a ɗakin Anti Sakina ta sauka, da yake ta iya zaman duniya ta riƙe ta da kyau ta janye ta, don da dama ba wani shiri suke da umman su Hadizan ba. Haka hidimar biki da sauka lafiya, kowa ya karɓi sakamakonsa. Ni da allo da kyaututtuka na musamman, ita kuma Hadiza aka kai ta gidan mijinta mai wadata da abin hannun Alhaji Halilu. Bayan hidima da kwana 2, Anti Yaga na tattara kayanta ta tafi da takaicin abubuwan da suka faru a sha'anin da ya gabata. Ni kuma na ci gaba da rayuwata da 'yan uwana da muka rage mu uku a ɗaki ɗaya. Sai ya zama na raini ya shiga tsakanina da su. Usaina ce kawai take girmama ni. Amma da bana kai zuciyata nesa da kullum sai mun yi faɗa. Kuma.
Kuma babu yadda za a yi a bani gaskiya kasancewa ni ce babba a cikinsu. Ganin haka yasa na je na samu Maman Bukola, wata mata ce a bakin titin gidanmu da take da shagunan ɗinki. Asalinta 'yar Ghana ce, ta zo ta kama haya a kusa da gidansu Sahura. To duk yawancin 'yan gidansu ita suke bawa ɗinki. Ni ma ta taɓa min sau ɗaya, amma kyauta ta min. Dalilin Sahura muke gaisa idan na je gidansu. Da ban same ta a shagon ba sai na je gida na same ta. Na ce don Allah zan dinga zuwa ina koyon ɗinki. Idan na iya sai ta ɗauke ni aiki ko kalmasa ce in dinga yi mata. Sahura ta dinga min dariya tana faɗin ita ba za ta iya ɗinki ba saboda wahalarsa. Ni ko na ce ina da naci akan abin da raina yake so. Maman Bukola ba ta da ganin ƙyashi, ta amince min, ta ce amma ba shago zan dinga zuwa ba. Gida zan same ta. Dura na Asabar da Lahadi take zaman yanka sai na zo na kalla. Ta yi mana alƙawarin ko daga na iya ɗinkin za ta ɗauke ni aiki. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na samu babanmu na gaya masa, ya ce babu damuwa, amma lallai na sanar da uwata, yana nufin umman sa Hadiza. Na gaya mata yadda muka yi, ta ce tunda ubanki ya barki yawon gantale da sunan koyon ɗinki, ni menene na a ciki, Allah ya ba da sa'a. Abin da ta ce min kenan. Hakan bai karya min gwiwa ba, kuma na dinga tunani akan lafazanta. Buni buni sai ta jefe ni da mummunan magana wadda ta danganci maza, ni kuma ba kula su nake ba. Asali ma a unguwa ba a taɓa cewa ana so na ba, yaranta ne kullum cikin zance da samari, amma ni babu wanda ya taɓa zuwa wurina. Dora na Asabar da Lahadi da wuri nake zuwa gidan Maman Bukola, wata rana ma ni nake mata shara da wanke-wanke kafin mu zauna ta fara gudanar da aikinta, ni kuma ina ta nazari. Hakan bai ɗauke min hankali na mance da hadda da nake yi ba. Karatun boko na ma ina ta ƙoƙari sosai, domin da abin da na sa kulafuci a kansa ba na yi masa riƙon kai na kashi. Tun da yayan sa Sahura ya mana alƙawarin shige mana gaba wurin samun difloma, na ajiye a raina sai na ga abin da ya ture buzu naɗi. Ɓangaren gwagwama tana yi mana alheri sosai. Haka nan ya Aminu wannan 200 da tun ina ƙarama ya kafa min adashinta, yana bani a duk lokacin da za mu haɗu. Tafiya ta miƙa a cikin sha'anin auren Hadiza, matsaltsalu suka fara kunno kai. Ashe da manufa ya aure ta. Yana son ya mori ƙuruciyarta ne ba don ya haihu da ita ba. Matansa biyu na gida sun haifa masa yaron da ya ƙayyade wa rayuwarsa. Daga zarar ta samu ciki sai ya zubar da shi. Wannan shi ya fara kawo masa matsala wadda tun tana nuku-nuku har dai ta zo gida ta faɗa tana kuka. Dogaran jikin nan babu, ta rame saboda fargaba. Ta ji labari an ce yawan zubar da ciki yana janyo kansa da raunana mahaifa. Kuma dai zahiri ita ma tana so ta haihu. Saka dinga faɗi tashi a ɓoye. Ummansu na yawan gidan malamai domin nemo mata taimakon a juya hankalinsa, amma a banza. Idan ta yo yajin ta dawo gida baya zuwa biko, da kafafunta take koma ɗakinta. Babanmu kuma ya ce ba zai iya ba, dama can su ne suke son auren. Idan ba za ta iya zama ba ta nemi saki, ko ta sanar da Babu Sula waliyinta. Shi ko Babu Sula da ya ga lamari ya kwaɓe ya dinga zamewa yana faɗin sabgogi sun yi masa yawa, amma zai samu alhajin su tattauna akan matsala. Hadiza ta dinga rama a tsaitsaye, duk wannan jiji da kan babu saboda babu kwanciyar hankali a gidan miji. Domin da ta daina bin umarninsa akan yadda yake so sakin ta yi, ta zo gida da takardar tana kuka. Satin ta biyu aka samu daidaito ta koma, ta ci gaba da zama. Sai ya kasance ko da yaushe ummarsa sai ta fita, kuma ba ko ina take zuwa ba sai neman taimakon yadda za a mallake mijin. A haka rayuwa ta ci gaba da gudana. Ni ina ta fafutukayya za a yi rayuwa ta ta kyau. Sauran 'yan matan suna ta gasar tara samari. Karatu da koyon sana'a da za a dogara da kai bai dame su ba. Ko yaushe idan sun zauna hirar samari, su dai a yi musu aure. A haka wani fito a unguwa da zuma auren Fati. Yana da sana'a sosai, manemi ne, amma fa kaf gidansa ba sa karatu daga na boko har na addini, mazansu da matansu. An da ya musu shaida wurin neman kuɗi. Ajinta huɗu a sakandare aka yi auren. Bata damu da guntule karatunta ba. Haka ma ummansu ba wannan ne a gabanta ba. A ce wata ba za ta bari dama ta wuce ta ba. Tunda kaf unguwan yaron ita ya gani ya ce yana so, karatu ba dole ba ne. Auren shi ne yake da a haƙo. Kamar da yadda ta faɗa a lokacin bikin Hadiza. Aka yi hidimar biki sosai tunda shi ma ba laifi yana da rufin asiri. Aka kai ta gidanta da ke Karkasara. Sai na ci gaba da rayuwa ni da Hassana da Husaina, wanda su ma a lokacin sun kere mana a tsaho da girman jiki. Ni ba ni da wani girma, amma ba na cikin jerin masu tsamurmurin jiki. Daidai misali ina da tsayi da cikar ƙirji da baya, don wuyana a cike yake, kowane ɗinki na sa a jikina yana zama, musamman fitted gown da riga da skirt. Irin jikin mamanmu ne dai da ni, mai kyau da ɓoye tsufa. Sannan bana cikin farare, haka zalika bana cikin baƙaƙe wuluk. Ina tsakiya, fatata tana da kyau sosai, shi yasa bana gigin shafa mata mai.
In ban da Cocoa Butter Queen Elizabeth shine man shafawa ta har yanzu. Su kuma suna da girman jiki, kuma a sake yake shakaf irin na mamansu. A wasu lokuta ma mutane suna ɗauka yaran duk sun girme ni, sai dai kawai na ta dariya ina mamakin yaran da aka haife su a gabana, ya za a ce sun girme ni. Kawai dai idan kana da jiki mai kyau ne sai ka ci zamanin ka ci na wasu, haka abin yake. Hadiza ce ko da yaushe take cikin matsala aure, ita Fati tana zaune kalau, sai narka ƙiba take yi, kuma shekara da yin auren ta haihu lafiyar Allah aka sha shagali. Ita kuma Hadiza ga dai gidan ƙato da kuma ci da sha, amma babu nutsuwa. Ba ta sati ɗaya sai ta zo gidan sun fita da ummansu. A cikin wannan hargitsin iya kakarmu ta rasu sakamakon ciwon wuya da ta kwana 2 tana yi. Abin ya zo da ƙarar kwana, Allah ya karɓa a basa. Muka ci kukanmu muka ƙoshi, domin ba 'ya'yanta ne kawai suka yi rashi ba har da mu, saboda tsohuwa akwai ta da dattako da ƙaunar jikokinta, kuma bata taɓa nuna mana bambanci a tsakaninmu ba. Bayan an share makoki, sosai na mai da hankali wurin koyar ɗinkina da na sa zuciyata. Allah kuwa ya taimake ni na gwanance, kamar wasa, maman Bukola za ta yanka ɗinki ta bani ta ce na hau keke na haɗa. Duk wahalarsa kuwa haka zan haɗa shi tsaf. Ta dinga mamaki tana faɗin kina da fikira da ƙoƙari Amina, za ki ci abinci a ɗinki insha Allahu Rabbi. Idan na haɗa mata riguna sai ta ɗauki kuɗi ta bani. Ni kuwa na ƙi karɓa na ce ai bata ɗauke ni aikin ba tukunna, yanzu akan koyo nake, don haka ba zan karɓa ba. Haka za mu yi ta buga da ita har dai ta gaji ta ce ta ɗauke ni aiki in dinga zuwa shagonta. Na ce mata tunda dabinke da zana jaraba hankalina zai kasu gida biyu. Idan muka kammala sai na kama aikin gadan-gadan. Yanzu dai zan dinga zuwa ina taimaka mata. Ta ce hakan yayi, ta yi min addu'a da fatan alkhairi. Bayan mun yi jarabawa fita daga sakandare da kwana 2 aka kawo kuɗin auren Sahura. Sai a lokacin ne jikina ya ɗan yi sanyi da abin da yake faruwa a rayuwata. Wato tun da na taso nake ganin yadda samari suke karakai ne akan ‘yan uwana, amma ni babu wanda ya taɓa sansana ta da sunan so. Ban san wani irin baƙin jini ne da ni ba. Gashi yau an kawo kuɗin auren Sahura wadda muke faɗuwa tare mu tashi tare. Sannan Hassana da Usaina su kansu akan hanya suke, domin an gama magana da iyayen samarin da za su aure su. Kuɗi kawai za su kawo a tsaye da magana. Sai na ji hankalina ya tashi, na fara tunanin ko dai ina da matsala ne ban sani ba. Ashe irin tunanin da nake yi shi gogo take yi. Wata rana ta kawo mini magunguna da turare, ta faɗa mini yadda zan yi amfani da su. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, kullum da magariba zan yi turaren. Har umman sa Hadiza ta ankara ta tambaye ni na gaya mata. Sai ta kama dariya tana cewa ai dole sai da turaren lamarinki Amina. Ko ina kika gado baƙin jini oho. Ta wuce ta banni tana dariya. Na ji Anti Sakina tana cewa ko dai ke kika jefe ta, ai ba ta da makusa yarinyar nan. Duk ta fi yaranki kyau. Amma kin sanya gilli da baƙin kishi a ranki. Kowa ya ga wannan abin ya san jifa ne. Wannan furuci ya haddasa musu rikici a gidan, suka dinga cacar baki. Ni dai na shiru ban ce musu komai ba, har suka gaji suka shiru kowace ta shige ɗakinta. Haihuwar Fati ta biyu ta yi daidai da bikin sa Hassana. A lokacin kuma ni da Sahura mun samu damar shiga makarantar gaba da sakandare, wanda babu yadda umman sa Hadiza ba ta yi ba akan baban mai hana ni. Shi kuma ya ce ba zai yiwu ba tunda babu kwabansa a ciki, ba zai dakatar da ni ba. Na je ne karatun tunda miji bai samu ba. Da danga jifana da mugun baki tana faɗin babu abin da ake koya a jami'a sai iskanci. Ita ba za ta bari yaranta su yi zurfin karatu ba, aure shine gaba domin umarnin Allah ne. A wannan lokacin ne babanmu ya mata jan ido a kaina, ya ce duk lokacin da ta sake jifana da wata mummunan kalma sai ya yi shari'a da ita. Hakan ya sa ta ce ta zare hannunta daga kaina, tunda ta gama wahala da ni na girma shine za a nuna mata ba ita ta haife ni ba. Hakan ya yi wa Anti Sakina daɗi, sai ta fara jana a jiki. Ni dai ban yarda na janyu ba, saboda na riga na san hakan duk salon munafurci ne. Kada ran kada har nake zaune da su, ina ba su girman su daidai gwargwado, amma ba na yarda su taka ni tunda na girma na san abin da yake min ciwo. Aka yi bikin Sasana, kowace aka kai ta ɗakinta, sai na zama ni kaɗai a ɗakin. Idan zan fita zan kulle, tunda Antiya Gana ta saya mini keken ɗinki. Akwai kayan mutane a cikin aikatau ɗin huluna da jikunkuna da nake yi suna biya na. Sannan wasu lokutan nakan ɗauko aikin da nake da shi a shagon Maman Bukola na yi a gida. Shi yasa na siyo ƙaton kwaɗo nake kullewa a duk lokacin da zan tafi makaranta. Muka dinga faɗi tashi da zirga-zirgar makaranta tare da Sahura. Kuma kamar yadda yayansu ya alƙawari, bai bambanta ni da ita ba. Duk abin buƙatar da ya danganci karatunmu tare yake saya mana, wanda ita a ɗakinta ta kammala. Ni kuma har lokacin bani da wani tsayayye, ina dai ta addu'a da neman yadda asiri na zai rufu, domin a lokacin na mai da hankali na sosai wurin neman aiki da kuma fitar da style ɗin ɗinkunan mata. Sosai nake neman kuɗi a gidan.
Hakan ya janyo mini kwarjini da mutunci a wurin matan babanmu, musamman Umman sa Hadiza da ta watsar da makamanta a kaina, ta fara jana a jiki tana nuna min ƙauna. Hadiza da dacen take ganin tafi ƙarfin ta kula ni idan ta zo gidan, sai ya zamana tana shakka ta dan ganin irin suturar da nake sawa tana nema tafi ƙarfinta ita da take gidan miji. Babanmu kuwa yadda nake taimaka masa shi yasa koyaushe cikin sanya mana albarka yake. Anti Sakina ita ce muke sama-sama, hakan kuma ya samo asali ne dalilin ƙin auren ƙaninta da nai, saboda binciken da nai a kansa aka tabbatar min da cewa ba shi da wata cikakkiyar sana'a sai mining, wanda uwa uba yana shaye-shaye, kullum yana shagonsa a kwance da waya a hannu, wasu ma suna zargin yana harkar Yahoo. Ita kuma ta kawo mini shine a ganinta ta rufa min asiri ganin yadda duk na tsofe a gida. An aure da ‘'yan uwana, ‘yan matan unguwarmu a yanzu duk babu sa'ata. Shi ne ta yi min wannan gwaninta. Tabbatar mini da munanan halayensa ya sa na ce ban amince ba. Babanmu kuma ya goya min baya. Shi ne dalilin da ya sa take jin haushi na, har tana faɗin dama can na yi masa girma tunda na girme shi, kawai dai ta tausaya min ne shi yasa ta ce masa ya aure ni. Magana ta bani dariya sosai a lokacin, sai na share ta ban tanka mata ba. Muka ci gaba da zama a haka, ina kauce duk wani abu da zai janyo min samun matsala da su a gidan, amma bana yarda su zo min da son zuciyarsu. Wata rana katsam ya Aminu ya zo yana gaya mini ya samu mini ofa ta aikin koyarwa, saboda murna kamar na rungume shi, na rasa ina zan tsoma kaina. Na dinga yi masa godiya, wanda har na gaza haƙuri na tambaye shi yadda aka yi sama min aikin da har na fitar da rai da samunsa. Na yake gaya mini wai wani abokinsa ne da suka yi harkar siyasa. To shi ne mutumin da suka wahaltawa da ya samu kujera ya raba musu ofa 5 domin su taimaki makusantansu. Cikin ikon Allah ya kai wa ƙanwarsa ɗaya ya rabar da sauran. Tun da lokacin shi yana aiki a ƙarƙashin kamfanin Alhaji Tajo. Ƙanwar tashi sai ta rasu, shi ne ya nema mana alfarma maye gurbinta da ni. To komai rabo ne, kuma na tabbatar addu'a da nake ita Allah ya karɓa ya kawo mana aikin cikin sauƙi da rangwame. A daidai lokacin ne ita ma Sahura ta samu aikin rabon magani ƙauyuka, amma mijinta Idris ana ta turzawa da shi ya ƙi ya amince, bayan kuma ba haka aka yi da shi kafin auren ba. Cikin hukuncin Allah na fara zuwa aiki da zuciya ɗaya, sai dai yadda 'yan gidanmu suke ta ƙoƙarin juya mini manufa shi ya fi damuna. Mutanen unguwarmu ma suna ganin kamar yanzu na fi ƙarfin da babu wanda isa ya gaya min na ji, tunda babu uwata a gida. Matan babana ban ɗauke su a bakin komai ba. Wasu ma suna faɗin da an yi wa 'yan uwana aure, ni kuma na tsaya zaɓen sai mai kuɗi. Kowa dai da irin kallon da yake min. Akwai masu cewa ma zaman kaina nake yi. Na fi ƙarfin babanmu tunda ina bashi kuɗi na toshe masa baki. Wannan magana kuma daga bakin Umar Hadiza ta fito, domin ita ce mai yawan faɗin haka har jama'a unguwa suka ɗauka. To da yake komai ya farko yana da ƙarshe, idan ƙaddara ta gifta babu yadda bawa zai yi, dole ya karɓe ta hannu biyu, ya kuma roƙi Allah ya sa alheri ne faruwa hakan. Budurwa da ya Aminu yake nema da aure har an kai kuɗi da saka ranar ɗaurin aure, rana tsaka ta bijire ta ce ta fasa. Kuma kada ku ɗauka lafiyayya ce kamar kowa, bai yi gigin haka ba, saboda shi ma san ga yadda Allah ya yi shi. Sai ya nemi daidai shi, idan har ya fita lafiya ma tunda shi yana yawo da ƙafafunsa. Saɓanin ita da ƙafafunta a nannaɗe suke, a keke take yawo. Sai dai kyakkyawa ce, fara ce tas da ita. A haka suka ƙulla soyayya suka kai matakin aure. Rana tsaka wani gurgu ɗan attajiri ya ganta a wani taro da suka yi irin nasu, ya ce yana son ta. Ganin daga gidan da ya fito ya sanya iyayenta da ita kanta suka dawo da ya Aminu kuɗinsa, wai ya nemi wata. A lokacin ya shiga ruɗu sosai, domin ya ɗaukanta da auren da ya shafe shekaru sama da 40 a ƙasa bai yi ba, har furfura ta fara feso masa. Kuma a haka ma ba shi gwaggo ta fara haifa ba, ta yi haifa-haifa kafin zuwansa yaran suna rasuwa. Sai da shekarun girma suka cin mata ta haife shi, Allah ya raya shi tare da ɗan uwansa Hamisu, da tazara da take tsakaninsu take da yawa. Wannan dalili ya sa hankalinsa ya tashi. Ita kanta gwaggo ta shiga damuwa. A lokacin ne ya zo har ƙofar gidanmu ya aiko na zo. Na fita na same shi muka gaisa ba yadda yake. Duk ya rame. Ya fara tambaya ta ko ina da tsayayyen wanda zan aura, na ce masa babu. Sai ya bijiro mana da buƙatarsa akan na share masa hawaye. Idan kuma da takura ko ba na son sa, kada in cutar da kaina, in gaya masa sai ya haƙura. Na ce wallahi ko ka faka na kasa da talauci zan aure ka ya Aminu, kuma da zuciya ɗaya. Na amince, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ba a ja dogon lokaci ba iyaye suka shiga lamarin. Umman sa Hadiza ta dinga faɗin dama tuntuni na fahimci soyayya kuke yi, tunda kina yarinya. To tunda shi kika gani, ai ba mu da abin da za mu ce akan haka. Anti Sakina kuwa dariya take tana faɗin ai ta gwammace ta auri nakashashe An kawo mata mai lafiya da aikin yi ta ce ba ta so. To za mu ga zuwan da dawowa ai. Duk maganganunsu a kan lamarin bai dame ni ba. Kawai dai ni na tsananta da addu'a Allah ya sanya mana alkhairi da albarka a cikin aurenmu. Dangin mamanmu ba su kyamaci lamarin ba, sanin wace ce koko yasa suka nuna farin cikinsu da haka. Kuma suka yi mini 19 ta arziki a lokacin auren. Duk abin da ake yayi da buƙata sai da suka saya mini. Aka shirya mini ɗakuna na biyu wanda ya Aminu ya kama hayar gidan a can Sharaɗa wajajen kamfanin da yake aiki. Ya yi haka ne domin ya samu sauƙin zuwa neman abincinsa. Zaman lafiya muka gudanar a zaman aurenmu. Tunda aka yi babu wanda ya taɓa jin kanmu. Muna ta rufe wa juna asiri. Duk wanda zai zo gidana sai ya yi sha'awa. Domin bana girki lami sai da nama ko kifi. Kuma idan mutum zai tafi in bashi kuɗin mota. Na riƙe aikina da sana'ata hannu biyu muka dinga cuɗa rayuwa har na haihuwar faru wata matsala bata faru ba. Irin saɓanin nan na zama mu ba mu taɓa samu ba. Tunda kowa yana ƙoƙarin kiyayewa da kyautata mu'amala da abokin zamansa. Wannan shine abin da ya faru ga rayuwata ta baya. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.